أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu albarka, mu ci gaba da yin addu'a, mu ci gaba da yin addu'a ga wannan ƙasa tamu mai albarka, da kai kukanmu da kokenmu da damuwarmu zuwa ga Allah. Muna da cikakken yaƙini akan cewa babu wani abu da ya gagara Allah, babu wata matsala da Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai iya magance ta ba, babu wata damuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ba zai iya kawar da ita ba. Wannan ƙasa tamu muna cikin halin da idan ba Allah ba, ba wanda zai iya kawo mana ɗauki, babu wanda zai iya ceton mu, ba wanda zai iya samar da mu. Don haka mu dage mu ci gaba da addu'a, sannan kuma mu dage da ci gaba da kasancewa vigilant, idonmu ya kasance a buɗe, muna kallon ababen da suke faruwa, mu dinga saving, mu dinga recording, mu dinga aje record, sannan mu dinga yin iya bakin ikonmu wajen ganin duk abin da muka gani ba mu gamsu da shi ba ko ba mu yadda da shi ba, mu miƙa sanarwa a kansa zuwa ga hukumar da take mafi kusa da mu. Abin da ya dace mu sanar da shi ga 'yan sanda, kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu sanar da su shi, mu ce da su ga kaza yana faruwa. Abin da kaga ya dace ka ɗauke shi a social media ka ɗora don 'yan uwanka su gani, ka ɗauka ka ɗora har ya kai ga inda ya kamata a ce ya je, domin ɗaukan matakin da ya kamata a ce an ɗauka. Waɗannan abubuwa da suke faruwa a yankuna daban-daban na Najeriya, wasu ababen ba abin da za ka iya cewa a kansu sai dai kawai ka yi addu'a ɗin. To amma wasu abubuwan idan kaga suna faruwa, sai kaga suna baka wani irin yanayi da dole dole kana buƙatar waɗansu amsoshi. Dole kana jin waɗanne irin yanayi da zaka ce, ya akai kaza yake faruwa ne, me yake faruwa? Yanzu abin da ya faru jiya a garin Jos na kisa da abubuwa marasa daɗi da duk gasu nan a kwanakin nan suna ta yawo jiya zuwa yau. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya takaita, Allah Madaukakin Sarki ya kwantar da hankalin dukkanin wanda suka harzuka, Allah ya kwantar da kowa da ya kwantarwa da kowa zuciya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dawo cikin oda da kwanciyar hankali. Abin da ya fi jan hankali na akai shine da akwai wani bature. Jama'a, lamarin baturen nan ya ɗaga hankali na kuma ya yi calling attention ɗina sosai akan cewa shi wannan baturen wai wane ne shi? Na ga wani shashi na hotunansa yana yawo ɗauke da makamai a hannunsa, makamai na bindigogi, shi wannan bature da ya je garin Jos. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, na gan shi yana tara Kiristoci yana musu wa'azin Kirista. Biyu kenan. Na uku, a cikin bidiyo ɗin shi yana yin kalmomi na aibatawa ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Talk less of kai ɗan wace jam'iyya ne kai, kana jam'iyyar shugaban ƙasa, baka jam'iyyar shugaban ƙasa. A babi na kishin ƙasa, ba shi daga cikin dacewa ko mutuntawa ga a kan tsabar idonku yana recording a media, wani foreigner ya shigo ƙasarku, a kan ƙwayar idonku yana zagin shugabanku. A ƙasar taku da akwai shugabanni, da akwai jami'an tsaro, da akwai hukumomi, an zira masa ido yana fitowa yana kiran sunan shugaban ƙasa, Tinubu kaza, Tinubu kaza. Tinubu ƙanin gyatumarsa ne ko ƙasarsu ce? Kai za ka je ƙasarsa ka je kana ambaton sunan shugabansa, kana faɗan magana da kaga dama? Amma ya shigo ƙasarmu yana faɗar maganganu akan shugaban ƙasa. Ba wannan ne abin da ya fi ciwo ba, shine irin kalmomin da ike amfani da su. Kalmomi ne da suke tunzura Kiristocin, kalmomi ne na sanya firgici da sanya razani da sanya harzuka. Wallahi wallahi, a yau ɗin nan Kiristocin nan da suke tare da shi suka ɗauki kalmomin da ike gaya musu, wallahi a gobe za a iya tashi da rikicin addini a Najeriya. Za a iya tashi da rikicin da ba a san yaushe ƙarshensa zai zo ba. Ya zo yana ta magana akan cewa ana kashe Kiristoci, kaga ma'ana kenan Musulmi ne suke kashe Kiristoci, kuma ƙarya ike yi. Ba wani Musulmi da ke kashe wani Kirista. Mutane ne ba a san su waye ba suka zo suka yi kisa suka tafi, shine kawai magana.
Amma ya zo yana faɗan maganganu cewa ana kashe Kiristoci. Sannan wannan kiran da ake na cewa gwamnati ta ɗauki mataki akan abin da ike yi, ya ce Musulunci ne ma ike yi masa. Kawai dai abin da nake son na faɗa a taƙaice, uwa masu albarka, shine wannan bature, mu dai za mu zura ido dole a matsayinmu na 'yan ƙasa, za mu kalla mu ga ikon Allah, mu ga shin me ƙasar nan za ta yi ga wannan mutumin. Shin za a neme shi a kama shi, tunda yana ƙasar har yanzu? Ina tunani har yanzu yana cikin garin Jos. Shin za a nemi wannan mutumin a kama shi, a zaunar da shi, a gurfanar da shi, a ji me kawo shi Najeriya, a ji wacce hukuma ce ta bashi damar ya fito yi abin da yake yi, a ji a bisa wane dalili ya fito yana furta kalmomi na tunziri ga 'yan ƙasa? Wallahi, wallahi, wallahi azim, Kiristocin Najeriya suka ɗauki maganganun da wannan mutumin yake yi, wallahi Allah za a iya shiga wadin da za a fara rikicin addini da kashe-kashe tsakanin Kiristoci da Musulmi. Allah ne kaɗai ya san jinin da zai zuba. Hukuma kuma ta yi shiru, mu dai har yanzu ba mu ji an ce an kama wannan mutumin ba. Sannan in ban da ma wannan mutumin ya raina wa Kiristocin Najeriya hankali, duk wani mataki da kake tunani na ilimi a addinin Kirista da akwai shi a Najeriya. Akwai reverend fathers, da akwai manya-manyan fastoci, da akwai masu kaza, da akwai masu kaza. Dan ya waiwaitar da hankalinsu, ya fito ya nuna wai ba su da voice, ba sa sounding, ba sa da'awa, ba sa abin da ya kamata, an danne musu haƙƙinsu, an rufe bakinsu. Wai shi wannan baturen shi ya zo ya buɗe wa Kiristoci baki, shi wannan baturen shi ya zo ya kwato wa Kiristocin Najeriya 'yanci. Amma tare da haka ga hotunan sanan da bindigogi a hannu, tare da haka ga hotunan sanan a guri kaza yana wa'azin Kirista. Yanzu kuma gashi ya wayi gari dab da za a yi ta'addanci, sai gashi a gurin. Ba coincidence ba ne. Muna buƙatar hukuma ta gurfanar da wannan bature mai shishigi, ta kwankwashe shi, ta tuntuɓe shi, ta ji me ya kawo shi Najeriya, me ya zo yi. Sannan wannan abin da ya zo yana yi da sunan wa'azin Kirista, waye ya bashi izinin ya yi? Sannan kalmomin da ya fito yana yi ga shugaban ƙasar Najeriya, menene makomarsu a dokar ƙasa? Waye ba shi wannan damar? Sannan 'yan Najeriya sun kai lalacewar da wani zai shigo cikinsu ya kalle su yana foreigner, ɗan waje, haure ya hauro mana ƙasa, ya zo ya dinga cin fuskar shugabanmu a gabanmu. Wayannan abubuwan wajibi za mu zura ido mu ga yadda muke ganin hukumomin DSS da makamantansu suke ƙoƙari su ga duk sanda wani daga cikin 'yan ƙasa ma masu 'yanci, 'yan ƙasa halattattu, suka yi wata kalma da aka ga ba a gamsu da ita ba ga shugaban ƙasa ko ga wani abu da ya shafi mutuncin ƙasa ko muhibbarta, mu ga an ce yau an kama wani DSS, mu ji an ce yau an gayyaci wani. To yau ga wani ya fito yana yin abin da ike ta alfarman Najeriya karara, kuma ba ɗan ƙasa ba. Wajibi ne wannan mutumin a neme shi a hukunta shi.
Abu na uku
Na'am Sheikh, za ka yi magana?
Eh.
To, bismillah.
Abu na uku da ya kamata, ko na ce na huɗu da ya kamata lalle mutane mu lura da shi shine wannan mutum, inda a ce ya zo yana wa'azin Kirista ne bisa ga kan ka'ida Ta addinin Kirista, shikenan, falillahi alhamdu, sai a ce wani mai wa'azi ne ya zo yake tallata addininsa.
Kamar ya ka ba mu. ta addinin Kirista. Kiristanci.
Kiristanci, wanda wannan ya halatta. Amma kuma wannan fa yana halatta ne sai idan ya nemi izinin Ƙasa.
ƙasa. Gaskiya ne.
Ba wai haka kawai kai ba ɗan ƙasa ba ka zo kawai kana wa'azi da molanka, dan idan ka saurari abubuwan da yake faɗa za ga da molanka yake yi.
A Kiristancen ma
A Kiristancen ma jahili ne, jahili ne fitikau a Kiristancen.
Kuma ya zo yana
Yau inda a ce a Kiristancen zai zo ya zauna a tattauna da shi na ilimi, to fa falillahi alhamdu. Amma tun da kaga jahili ne, to wallahi tallahi akwai manufa.
mission ɗin da ya kawo shi.
Akwai wani manufar da ta kawo shi. Yana so ya tayan mana da rigima a ƙasan nan, yana so zaman lafiyan da muke ciki shi ne yake baƙin ciki, yake so lalle sai ya tayan mana da wata rigima wanda zai haɗa musulmi da Kirista.
Tsakanin musulmi da Kirista.
Allah ya kiyaye mu. Amma lalle ya kamata jami'an tsaro lalle Wannan mutumin wajibi ne, tun da gashi ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba.
A kama shi, wannan wajibi ne.
Kai, Kiristan ma naji suna magana a kansa. Kirista suna magana a kansa cewa Duk rigimar da suna zargin sa, duk rigimar da ake tayarwa a Jos, suna cewa shine yake kawo.
Suna zargi.
To kaga wannan shine ya kamata yan uwa wallahi a lura da wannan mutumin. Wannan mutumin ba ƙaramin annoba ba ne a ƙasar nan.
Yauwa, to To wannan gaskiya magana shine ƙasar nan
Allah ya kiyaye. Wallahi malam, ban da renin hankali, ba zai iya zuwa wata ƙasa ya musu irin wannan.
Sai Najeriya din mana.
Ba wanda zai je.
Kowace shara.
Ba wata ƙasa da za ta bari a yi mata wannan cin kashin, babu ita. Amma kowace shara, wal mauquzatu wal mutaraddi, kawai shi.
Kuma ya dinga sa a media ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye.
To wannan dai gaskiyar magana mu dai shine abin da zamu iya faɗa. Ba mu gamsu da wannan bature ba, ba mu yadda da shi ba, kuma muna kira ga hukuma da ta san matakin da ya kamata ta ɗauka a kansa. Kuma kaf 'yan Najeriya sun zura ido su ga menene abin da za a kan wannan mutumin. Za a zura ido ne ya ci gaba da wannan abin da yake yi, sai idan 'yan ƙasa ne suka yi wani abu na kuskure a kama su, a ci zarafinsu, a yi musu abin da aka cewa za a musu. Amma wani in ya tsallako shi yana da damar ya duk kalmar da ya ga dama, ya tunzura 'yan ƙasa, ya yi kalmomi na fitina da za su sa jini ya fita, ba abin da za a masa. Allah tabaraka wa ta'ala ya gyara mana. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka kawo mana agajinka da taimakonka. Ya Allah, ba dan halinmu ba, ya Allah, ba dan ayyukanmu ba, ya Allah ka dube mu ka ji kanmu. Ya Allah ka gyara mana wannan ƙasa tamu, kai riko da hannayen jagororinmu, shugabanninmu zuwa ga abin da yake shine na daidai, ka shirye su, ka ba su iko na ɗora mu akan tudun mun tsira. Amma dai lallai ƙasa tana buƙatar addu'a. 'Yan uwa masu albarka, mu farka daga baccin da muke, mu farka daga gafalar da muke, su buɗe idanunmu sosai. Akwai tarin makiya sun sa ƙasar nan gaba, dolen dole suna son sai sun durƙusar da ita. Yau a turo Lakurawa, gobe a turo su wane ne, yau ga wani ɗan bature guda ɗaya ma shi shine ma sarkin yaƙin gaba ɗaya.
Dan wace ƙasa ne?
Wa ma isan ɗan wace ƙasa ne? An ce wai ɗan Amerika ne. To ko ɗan ma wace ce, tunda dai ba ɗan ƙasa bane ba, ai wajibi dai ya zo a zaunar da shi, a ƙwanƙwashe shi, mu ji daga ina ya zo, yi bayani da bakinsa, a ji kalmomin da yake faɗa sun halatta a kundin ƙasa, sun dace da dokar ƙasa, sannan sun dace da 'yan ƙasa, su 'yan ƙasa sun gamsu da shi. Abin da ya bayyana yanzu a zahiri, duk 'yan Najeriya ba su yarda da wannan baturen ba, ba su yarda da shi ba. To ba mu yarda da shi ba, ko daidai ya zo da ita ba masu ballantana kalmomin da yake faɗa sun saba da zahirin gaskiya, sun saba da daidai, sun saba da kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakanin al'umma. Me yasa ba za a kama shi ba? Me yasa ba za a ladabtar da shi ba? Mission ya zo yi, turo shi aka yi domin ya cimma wata manufa. Dama kwanaki an shigar da labari akan cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. To shine ya zo ya proving, shine ya zo ya tabbatar musu da haka, dan ya faɗi irin wannan kalmomin a cikin bakinsa. Amma kawai sai aka tada ta'addanci kuma yana gurin kaji kuma, amma ba a same shi ba, ba a ji mai ciwo ba, shi baya cikin wanda aka harba. To kaga irin wannan fina-finan ya kamata a ce a daina shirya su. Yawwa, to amma dai muna kira ga hukuma tare da dukkan girmamawa. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaki Najeriya, ya taimaki jagororinmu da shugabanninmu. Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya gyara mana Najeriya. Ubangiji Allah ya gyara mana, ya taimaka mana ɗauki. Wannan shine kusan a taƙaice abin da zamu iya faɗa daidai wannan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.